أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطئ والضياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, 15 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 15 da wata na uku, watan Maris, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2025 miladiya. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan wata na Ramadana a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 15 a jerin darussan da muke gabatarwa cikin wannan wata, kuma shi yake zamantowa darasi na biyu a darasinmu na Suratul Ahqaf, wanda a jiya mun kwana a aya ta 5 a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka, Suratul Ahqaf, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Yau za mu tashi daga aya ta 6 zuwa aya ta 10 in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Arama aya ta 6, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Sai kuma ya ce:
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa: wa idha hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Allah ce: wa idha hushira nas, ay wa idha jumi'a nasu, ko ka ce wa idha jama'a Allahu nasa, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mutane a yaushe? A ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala zai tayar da mutane tun daga farkon al'umma har zuwa kuma al'umma ta ƙarshe, da kuma duk abin da aka bauta ma koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma Allah zai halarto da shi a gabansa a ranar tashin alkiyama.
Allah ce kanu lahum a'da'an, su wa'annan ababen da aka bauta ma wa'anda ba Allah ba sai su kasance abokanan gaba da wani suka bauta musu, kuma su barranta da su, su nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala da su. Sannan wa kanu bi ibadatihim kafirin, sun kasance game da bautar da suka yi musu a duniya, su wa'annan ababen da aka bauta ma, Allah ce kafirin, suna masu inkarin bautar Allah subhanahu wa ta'ala, suna masu inkarin bautar da mutane suka yi musu. Wannan ayar, ji malumai suka ce, tana nuna cewa duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba, idan aka je alkiyama ba shakka wannan abun zai barranta da abin da ya bauta masa, sannan kuma za su yi hannun riga da ababen suka bauta musu a nan gida na duniya. Wanda a ƙur'ani mai girma ire-iren wa'annan ayoyin, in ji malamai, suna da ɗimbin yawa. Na daga ciki Suratul Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillah fayaqulu a antum adlaltum ibadi haula am hum dallu sabila. Allah ce wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillah, ka tuna ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai tayar da su, su suwa? Kafirai da suka bauta ma wani Allah a gidan duniya. Allah ce wa ma ya'buduna min dunillah, da ababen da suke bauta a duniya wanda ba Allah ba, na duwatsu da itace da ma wasu malamai da aka riƙa a matsayin bauta. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da waɗanda aka bautawa: a antum adlaltum ibadi haula, shin ku ne kuka batar da bayuna wa'ance niya kuka ce su bauta muku a duniya? Am hum dallu sabila, ko kuma su ne suka bace daga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala? Duk wanda aka bauta ma a duniya wanda ba Allah ba, idan aka je alkiyama sai Allah ya tsayar da shi ya tambaye sa: wane, kai kace su wane su bauta maka, ko kuma a'a su suka ga dama suka bauta maka a rayuwa ta duniya? Qalu, sai su ce: subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya. Sai tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya, baya yuwa, baya dacewa mu riƙi wani abin bauta koma bayanka, mu ce a bauta muna wanda ba kai ba. Su ce walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra. Sai dai abin da ke faruwa Allah a duniya, su wa'annan da suke cewa mu suka bauta ma, Allah ka ji yadda su daɗi, ka buɗe musu hanyoyin arzikinka, hatta nasu dhikra, har aka wayi gari sun manta da abin da aka yi musu wa'azi da shi. Allah ce wa kanu qauman bura, sun kasance mutane masu wasan masu kafircewa al'amuran Allah subhanahu wa ta'ala, mutane halakaku. Sai Allah ce faqad kadzabukum, to ku kun ce su suka ce su ku bauta musu. Allah ce faqad kadzabukum, ga fa su sun ƙaryata, sun ƙiyarda cewa su suka ce, bima taquluna, game da abin da kuke faɗa cewa su suka kuka bauta musu. Allah ce fama tastati'una sarfan wala nasra, ba wanda yake iya watan ya taimake su ko ya ba su gudunmuwa a wannan rana. Sai Allah ce wa man yuzlim minkum, ay wa man yuzlim minkum nudhiquhum azaban kabira. Duk wanda ya zalunci, wanda ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, Ubangiji subhanahu wataala ke cewa za mu azabtar da shi azaba mai girma, Allah ya kare mu. Haka a suratu Sab'i Allah yake cewa wa yawma yahshuruhum jami'an, a ranar da Allah zai tara su baki ɗaya, ka ambata za a zo a waye gari Allah zai tada mutane baki ɗaya. Thumma yaqulu lil mala'ika, sannan Ubangiji ya ce wa mala'iku: a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budu, yanzu da suwa ne da suwa ne ku suke bautawa a duniya? Qalu, sai mala'iku su ce: subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincinmu koma baya gare su, bal kanu ya'buduna aljin, su ce sun kasance suna bautawa aljannu ne. Allah ce aktharuhum bihim mu'minun, su mutanen su da yawa game da aljannun suna masu imani. Wa'annan ayoyin duka, inji malamai, suna nuna mana cewa duk wanda ka riƙa wanda ba Allah ba, duk wani malami da ka riƙa, ko wani shehi da ka riƙa, ko wani abin bauta da mutum ya bauta ma wanda ba Allah ba, idan aka je alkiyama Allah yana ba mu labarin cewa kowanne zai Keɓance ya barranta da wani. Allah ta tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al'asbab. Wa'inda duka bi wanda ba Allah ba, in aka je kiyama to wallahi sai ya barranta da kai, sai ka barranta da shi. Allah ya kare mu. Haka a suratu Maryam Allah yana cewa wattakhadhu min dunillahi aliha. Iyan annabi Adam da Allah ya ce su bauta masa, sun riƙi ababen bauta koma bayan Allah, sun riƙi duwatsu da itace da wasu ma mutane. Allah ce liyakunu lahum izzan, din da ya zamanto gagara gare su. Kalla, Allah ce a'aha, sayakfuruna bi ibadatihim, wallahi za su kafirce wa bautar da suke musu. Duk wanda suka bauta ma, idan aka je gaban Allah, Allah ce za su kafirce wa bautar da suka yi musu. Wa yakununa alaihim didda, wasu zamanto makiya gare su. Allah ya kare mu. Haka Allah ya ba mu labari a Ankabut, Allah ce innama takhastum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'wakumun nar wa ma lakum min nasirin. Allah ce sani dai duk abin da kuka riƙa koma bayan Allah da kuke bauta ma na dutse, itace da rana da ma duk wani abu da aka bauta ma a duniya, Allah ke cewa a gidan duniya, to thumma yawmal qiyamati, sannan kuma a ranar tashin alkiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashen ku zai kafurce wa sashe, zai yi musun cewa an bauta masa. Yanzu duk wanda ya riƙe wani shehi yana bauta masa a duniya, idan aka je gaban Allah, wallahi shehin bai yarda an bauta masa, ko da shi yayi ba da lasisin a bauta masa, amma gaban Allah zai musunta wannan al'amarin. Allah ya ce yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashen ku yana barranta da sashe, wa yal'anu ba'dukum ba'da, kuma sashe yana tsine wa sashe. Allah ya kare mu. Shi yasa duk wanda ka riƙa wanda ba Allah ba, ya dora ka akan wani abu wanda ba manzon Allah ya zo da shi ba, kuma ka aminta da wannan abun ka aiwatar, in aka je alkiyama sai ka tsine masa, ya tsine maka. Allah ya kare mu. Mafita guda ce, ‘yan uwa, in ji malamai, shine riƙe sunnar Annabi Muhammad. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ma ataitukum fa'atu minhu mastata'tum. Abunda ni annabin Allah na zo muku da shi nace ku yi, to annabin Allah ce ku zo da wannan abun gwargwadon iko. Duk abun da aka ce maka wannan sunna ce ta manzon Allah, kada kai wasa da ita. Idan kana son tsira nan gidan duniya da alkiyama, wallahi riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka riƙe wanda ba annabi ba ne, to malam ka samu matsala gaban Allah. Mun fahimta? Duk wanda mutum ya riƙa a matsayin majibincin lamarinsa in dai ba annabi ba ne, wallahi ka samu matsala. Shi yasa su malaman hadisi a gunsu babu wata mazhaba cewa duk da suna da mazahib, amma ba sa fifita mazhabobi akan zancen annabin Allah. Idan aka ce wannan magana ce ta manzon Allah, in ta saba mazhabar malamin su, wallahi aiki suke yi. Kuma wannan shine tsantsar insafi a rayuwa. In aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abu, to ko da malamin su baya ganin hakan, to su ba sa kallon malamin a haka. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan ba manta ba, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, aka karanta su cewa annabin Allah yana cewa la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada ku hana bayin Allah zuwa masallacin Allah. Ma'ana idan matarka ta ce za ta je masallaci sallar azahar, annabi ce kada ka hana ta. Idan matarka ta ce za ta je masallaci sallar subahin, maza ce kada ka hana ta. Idan ta ce duka sallolin farilla a masallaci za ta dinga yi, annabi ce kada ka kuskura ka hana ta. Sai annabin Allah yake, sai Abdullahi dan Umar yake cewa wallahi lanamna'annahunna, ina rantsuwa da Allah muku za mu hana su. Ce zamani saboda kishi, akhadatuhu al-ghira, yana ganin bai kamata matarsa ta je masallaci ba saboda wani zai kalle ta da makamanta. Kasan sahabbai fa akwai kishi gare su, ba kamar mazan yanzu ba ne da wallahi mafiya yawan mazan yanzu ba su da kishi malam. Mafiya yawan mazan yanzu ba su da kishin matansu. Malam, mutum ne fa matarsa za ta ɗauki kotanta ta ɗora saman istaci ko a kansa, wallahi ko a kansa, sai yana ganin ka ai ta birga ma har da lakin yake mata wai ta kaji sakare. Allah ya rufa asiri. Wani fa zai zo da shi da ta za su ɗauki koton fa kuma ta ɗora shi a hakan saman istatikinta, wasu su kalla kuma ko a kansa wallahi.
Wani ma fa dan ƙara sakarci da wawanci, wallahi matar aure a TikTok ta yi ado da kwalliyan da ba a masa, ta hau waƙa kuma ta ɗora ta a TikTok, kuma ya gani ya yi comment a kanta. Allah ya rufa mu da asiri. To shi wannan kishi ya kama suke cewa za mu hana sa. Sai Umar dan Khattab yake bugun sai ya ce, ya zan ci maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah. Ashe sahabban annabi in aka ce manzon Allah ya aiwatar da abu ko ya karantar da abu, to sama'an wa ta'atan ne, ba sa da ja, ba sa da zabi. Haka Allah yake ya siffanta bayin Allah, kuma ya kamata kowa ya kasance. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. In Allah ya zartar da al'amari, aka ce Allah ne ya faɗa, manzan Allah ne ya faɗa, to bai kamata a ce ka ce amma ba a ciki, bai kamata a ce amma ba, kamata ka sallamar da al'amarin gaba ɗaya. Fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Har abada mutum ba zai zamanto mai cikakken imani ba sai ya sanya manzon Allah gaba a rayuwarsa. To abin da ake son kowannen mu ya riƙa shine ya sanya annabin Allah a gabansa. Kai malaminka na ƙarshe manzon Allah ne. In aka ce annabi ya aiwatar da abu, ko da ya saba ma fa'intar malaminka, kawai aji wannan abun za ka yi. Amma idan ka kuskura ka riƙa wani wanda ba annabi ba, in aka je kiyama to wallahi zai barranta da kai kuma ka barranta da shi, Allah ya kare. Shi yasa babban al'amarin ko mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Malik, Imamu Darul Hijra alaihi rahmatullahi ta'ala, ya ce dukkanin mutum ana karɓan zancensa kuma ana mayarwa. Idan ka faɗi magana za a iya auna ta a ma'auni a ga ta dace ko bata dace ba. Yace amma ban da ma'abuci wannan kabarin, cewa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi in manzon Allah ya faɗa to kawai biya ake yi. To kuma yi ƙoƙari ka zama cikin masu biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka'in da na'in, ya zama to annabi ne madubin dubawar ka a rayuwa. Tafiyar ka ta zama to ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cin abincinka irin na annabi sallallahu alaihi wasallam, barcinka irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sallar ka irin ta annabin Allah, azumin ka irin na manzon Allah, aikin hajjin ka da umaran ka irin nawa, irin na annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma kai da ganin abin da ke faruwa a yanzu, ka san masu umarar yanzu ba dan Allah ake yi, wasu abubuwan ba dan Allah ake ba. Malam mutum ya je umara, hatta fa budin baki sai ya ɗauko foto ya turo muku, eh ga su tare da Larabawa. Yasu Abu Jahal ma ai Balarabe ne, kuma Allah ya huta da shi. Eh, Abu Jahal ma Balarabe ne ko Abu Lahab Balarabe ne, sai da Allah ya saka da sura akan shi Abu Lahab kin fa, tabbati yada Abi Lahabin wa tab. Allah ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab. Su Abdullahi bin Ubay duk Larabawa ne, amma kuma Allah yayi ina da su, yayi wuta da su. Abinda ake da buƙata ka zamanto mai jin tsoron Allah kawai, ka bi tafarkin adabin Allah ka huta a rayuwa. Allah ce wa ma'awakumun nar, makomar ku wuta a gobe alkiyama, wa malakum min nasirin, ba kwa da wanda zai taimake ku gaban Allah subhanahu wata'ala. Shine Allah nan yake cewa wa idza hushiran nasu, idan Allah ya tara mutane, malam Allah zai tara mutane tun daga annabin farko annabi Adam har zawwa shugaban halitta annabi Muhammad, mutane da aljannu, maza da mata, yara da mayya, kowa sai Allah ya tara shi, kuma Allah zai binciki kowa. To shi ne Allah ce wa idza hushira nasu, idan aka tara mutane, nan jumla ce mabani liman lam yuzkar fa'iluhu, ai nan zaka kaddara wadhkur hina yuhsharu nas ko hina hushira nas, ka ambata lokacin da za a tara mutane. Waye zai tara mutanen? Shine Allah. Sai ka ce wa idza hashara Allahu an-nasa, idan Allah ya tayar da mutane, domin babu wanda yake da idon tayarwa sai Allah subhanahu wataala. Allah ce kanu lahum a'da'an, su wa'annan ababen da aka bauta musu da wani suka yi bautar za su zamanto abokanan gaba. Duk wani shehi da yake da riga aljihu 70,000, in aka je alkiyama to zai barranta da mabiyansa, mabiyan kuma sun barranta da shi wallahi. Allah ce kanu lahum a'da'an, sai su zamanto makiya ga wa'annan mutanen, wa kanu bi ibadatihim kafirin, kuma sai a waye gari a gobe alkiyama suna musun cewa sun bauta musu, ba za su yarda ba cewa sun bauta musu. Hatta annabin Allah annabi Isa alaihi salatu wassalam, Idan aka je alkiyama, da yake Kirista sun bauta masa a nan gidan duniya ko suka riƙe su a matsayin Allah, suka ce kuma ɗan Allah ne, to Allah zai ce wa Annabi Isa: a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min duni? Kai Annabi Isa, kai ne ka ce wa mutanenka su riƙe ka da mamarka ababen bauta koma bayan Allah? Ku ji da kyau, Allah fa zai ce wa Annabi Isa, kuma Allah ya san Annabi Isa bai faɗi wannan maganar ba wallahi. Allah ya ce ma Annabi Isa: a anta qulta, kai kinnan annabin Allah Annabi Isa, kai ka ce wa mutane ittakhiduni wa ummiya ilahaini min duni, a riƙe ka da mamarka ababen bauta koma bayan Allah? Sai Annabi Isa ya ce: subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, bai dacewa da ni annabin Allah in faɗi abin da ba haƙƙina ba ne. Haƙƙin bauta a duniya ta Allah ce shi kadai, la sharika lahu. Yace ma qultu lahum illa ma amartani bihi, wallahi Allah ban faɗi abin da ba shi ba da kace in faɗa. Abin da na zo na faɗa musu shine ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta wa Allah ba ku da wani abin bauta kuma bayansa. In fa Allah zai ce wa Annabi Isa haka, to ina da wanda shine ya ce a bauta masa, ina da wanda shine yayi umarnin cewa a dinga zuwa ziyarar kabarinsa, ina da wanda shine ya sanya ana ba da kuɗi a kabarinsa cewa in ka zo kai addu'a a wajensa karɓiya ce. Malam, har akwai wanda fa ya gwammace yayi addu'a a kabarin wani ƙato bisa ɗakin harami. Har akwai wanda ya fifita yayi addu'a a wajen wani wanda ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi, duk da cewa malaman sunna suna karantar da kuskure ne ba a addu'a a kabarin manzon Allah sallallahu. In ka je iya abin da ya tabbata a sunna, in dai fa sunnar za a yi ba son zuciya ba, idan ka je kabarin manzon Allah iya abin da ke tsakaninka da shi shine karanta masa gaisuwa, assalamu alayka ya rasulullah. Amma bai tabbata ba a sunna, Ababakar ne Siddiqi bai yi ba, Umar dan Khattab bai yi ba, Usman dan Affan bai yi ba, Ali bin Abi Talib bai yi ba, ba wani sahabi da aka rawaito ya zo kabarin manzon Allah ya buge bukatarsa. Annabi ya karantar da mu inda Allah yake karɓan addu'a. Ina ba ta mun fahimta, tsakaninka da shi gaisuwa, wannan shi ne abin da tabbata da sunna. Allah ya samu wanye lafiya. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat, idan ana karanta musu su wa'annan mushrikan mutanen Makka, ana karanta musu ayatuna, ayoyin, ay addalatu ala wahdaniyatillahi jalla ula, da take nuna wahdaniyar Allah subhanahu wa ta'ala, cewa fa Allah shine ya cancanta a bauta masa. In zaka bauta, ka bauta wa Allah. In zaka nemi agaji, ka nemi agajin Allah. In zaka dogara da wani, ka dogara da wa? Da Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce idan ana karanta musu irin wa'annan ayoyin kuma su bar bauta ma gumakan, qala alladhina kafaru, sai wal suke musu akan cewa Allah shine cancanta a bauta masa, kuma suka karyata manzannin Allah, lil haqqi lamma ja'ahum, sai su dinga fadawa abin da Allah ya aiko manzansa da shi na gaskiya a lokacin da wannan abin ya zo musu, sai su ce hadha sihrun mubin, wannan sihiri ne bayyananne. Allah ce wa idza tutla alaihim, idan annabin Allah yana karanta musu ayatuna bayyinat, ayoyinmu masu nuna girman Allah da kuma cancantar abota wa Allah shi kaɗaya, qala allazina kafaru, sai kafarai da suka kafirce wa Allah su dinga cewa, suna cewa lil haqqi, game da sha'anin gaskiya. Miye gaskiya? Shine wahayin da Allah ya sakaro manzansa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam na alqur'ani. Sace hadha sihrun mubin, wannan sihiri ne bayyananne. Shi yasa Allah in aka je kiyama sai ya ce da su afa sihirun hadha, yanzu wannan sihiri ne? In aka je kiyama sai Allah ya kunyatar da su. Allah ya ce afa sihirun hadha, yanzu wannan ya haikawa da sihiri? Ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi kadai ba ne aka fara cewa dan sihiri.
Mun sha karantawa a lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo wajen shugaban kafirai na duk duniya, Fir'auna la'natullahi alaihi. Da Fir'auna ya ga al'amarin da ya huce tunaninsa, sai ce wa inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Ya ce fa ni ina tsammanin Annabi Musa fa kai ɗan sihiri ne, tahiyar nan da kai Musa fa ka koyo sihiri. To shi suke cewa gaskiya, suke cewa alqur'ani ai gaskiya sihiri ne, saboda yadda alqur'ani yake da tasiri na wajen idan kana sauraren sa, idan mutum yana sauraron qur'ani in dai ba rabo baya da rabo ba, to malam sai ya ji wani abu a rayuwarsa. Lokacin da Qurayshawa suka yi mitin akan cewa su tara wanda khatibuhum, wanda fi kowa iya khutba, iya bayani a cikin su, suka tura Suhaib, suka tura sa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam akan ya tattauna da manzon Allah dan a kawo ƙarshen al'amarin. Suka ce manzon Allah larabci yake, kuma kai ne khatibu Quraish, kafi kowa iya zance cikin Qurayshawa, muna son ka je ka zauna da Annabi Muhammad, ku tattauna da shi, a yi wasan larabci don ya gano cewa shi ƙaramin ƙwaro ne. Haka suka faɗa. Da ya je, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karanta masa suratul Dukhan. Yana karanta masa Dukhan sai jikinsa ya yi sanyi. Ya ce musu na rantse da ya zo ke ce musu kai, sha'anin Muhammadu fa ba da kuke tsammani ba ne. Ya ce annabin Allah Annabi Muhammad abin da yake karantawa ba sihiri ba ne, don wallahi duk duniya ba balarabin da ya tsara wannan al'amarin. Suka ce masa ah, kada a zo ya baka ɗauko cin hanci ne, kada a zo cin hanci ya baka. Ya ce iya abin da ya fahimta na gaskiya cewa wannan abin ba sihiri ba ne. To suna tunanin cewa sihiri ne saboda yadda yake tafi yadda hankalin mutum in mutum yana saurara. Yanzu ka ji duk duniya babba abin da ke sa mutum ya natsu a duniya kamar Alƙur'ani. Babu abin da yake natsar da mutum, mutum ya koma normal, ya daidaita jikinsa da ƙwaƙwalwa gaba ɗaya kamar Alƙur'ani. Ittifaqan a duk duniya malamai sun yi ittifaqi, hatta likitoci sun yarda cewa Alƙur'ani shine abin da yake natsar da ɗan Annabi Adam. Yana da wuya kaga mutum Allah ya ba sa Qur'ani in dai ba rabo ba ne baya da shi a rayuwa, kaga ya bantare yana wasu ababe. Amma Alƙur'ani yana natsar da mutum, kuma in kaga mutum Qur'ani bai nasa yana tsoko, to duk duniya ba wani abu da zai natsar da shi wallahi a rayuwa. Saboda shi Alƙur'ani wata mu'iza ce ta musamman da Allah ya sanya a rayuwa, wanda kana ƙara karanta sa kuma kana ƙara daraja cikin al'umma. Yanzu fa bincike ya nuna cewa duk duniya ba mutane mafi kima a rayuwa kamar mahadata Alƙur'ani mai girma. A duk duniya an fi karrama su a rayuwa, kuma har a wajen Allah su ne manyan mutanen, har a wajen Allah wallahi. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani shi kansa yana son ya ji wani yana karanta sa. Wata rana annabin Allah Annabi Muhammad irin ya fito da dare yana ɗan kewayawa cikin gari, sai ya biyo gidan Abu Musa al-Ash'ari a Madina radiyallahu anhu wa arda. Annabin Allah da ya zo gidansa sai ya ji yana karanta Alƙur'ani, sai ji yadda Aba Musa yake rera Alƙur'ani. Malam Allah ya bashi sauti yana rera Alƙur'ani. A annabin Allah ya tsaya ya natsu yana saurare. Da aka zo washe gari sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam suke cewa Aba Musa, jiya na ji kana karanta Alƙur'ani. Sai ce manzon Allah kun ji ni? Yace ƙwarai da gaske. Sai annabi ya ce masa laqad utita mizmar min mazamiri ali Dawud. Yace Abu Musa, ina maka albishir cewa Allah ya baka sautin karatun Alƙur'ani kamar yadda Allah ya baiwa annabin Allah Annabi Dawud da sautin karanta littafi. Abu Musa al-Ash'ari na cikin mutane da manzon Allah ya ce a nemi Qur'ani a wajen su, ya san Alƙur'ani. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yana sallah, sai ya nemi a masa fatahi. Al-fatahu a cikin sallah shine kana sallah sai aya ta gaba ta kamanta ta. Yana da cikin mu'jiza ta Alƙur'ani mai girma, tana ɗauke tilawa, tana ɗauke mutum, sai ka ji kamar an yi gufir ka sayi ba sai ya tsaya. Annabin Allah ya kai kawo cikin ayar yana ta maimaitawa. Ana sallame sallah sai annabin Allah ya je ce ina Abu Musa al-Ash'ari? Ya sai ce manzon Allah ha ana za ya Rasulullah, gane annabin Allah. Sai ce baka gane abin ba? Ya ce wallahi manzon Allah na gano kana buƙatar fatahi, amma na yi kaɗan ba na iyawa ne, kunya nake ji a ce gana wa manzon Allah fatahi a sallah. Kaga manzon Allah ba shi mai tabbacin ya san Ya san Alqur'ani. Da haka Alqur'ani ba sihiri ba ne. Allah ce wa idza tutla alaihim, idan ana karanta musu ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala bayyinat da suke nuna girman Allah, cewa shi Allah shi ya cancanta a bauta ma, tunda shi ne ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, kuma shi ke jujjuya sha'aninsu. To qala alladhina kafaru, wa'inda ba sa da rabo, kafirai, sai su dinga cewa, suna cewa gaskiya ai Alqur'ani sihiri ne wanda yake bayyananne, abu ne fili wanda in ba sihiri ba to me zai tafiyar da hankalin mutum lokaci guda? Sai Allah ya ce
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيدون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Allah ya ce am yaqulu naftara, ko suna cewa annabin Allah shine wanda ya ɓuya ya ƙirƙira Alƙur'ani. Ƙul, kai annabin Allah ka ce da su, in iftaraituhu, in har ni na ƙirƙira Alƙur'ani, fala tamlikuna li min Allah shay'a, ba kwa iya amfanar da ni daga azabar Allah komi. Huwa a'lamu bima tufiduna fi, shi Allah shine mafi sani game da abin da kuke kutsawa akan abin da ba kwa da ilimi akai. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa ya zamanto mai shaida tsakanina da ku. Wa huwa al-ghafurur rahim, shi Allah shine mai yawaita gafara sannan kuma mai jinƙai. Malamai suka ce wannan ayar da Allah ya ce am yaqulu naftara, ko suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya kirkira Alqur'ani, shine wanda ya buya ya rubuto kayansa ya ce ai wahayi aka yi masa. Sai Allah ya ce manzon Allah kul, ka ce da su, in iftaraituhu, idan har ni ne na kirkira Alqur'anin, to fala tamlikuna li min Allah shay'a, ba kwa iya tunkuɗe azabar Allah idan Allah ya nuface ni da azabarsa. Domin na daga cikin abin da Allah baya daga kafa a kai shi da kiran ƙarya a dangana sawa Allah. Allah baya yarda mutum ya ƙirƙira wani abu ya dangana sa da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda al-Imam Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa Ubangiji yana intiqami, yana damƙuwa, yana ramuwar gayya wa masu ƙarya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yace idan ka dibi Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatar da wannan al'amarin cewa baya dacewa da wani ya ƙirƙiri Alƙur'ani. Allah ce walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil la akhadna minhu bil yamin, la akhadnahu minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ce walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil, da dai annabin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya kirkiro wani abu ya dangana sa gare mu daga cikin abun da muke masa wahayi, Allah ce to wallahi da musu Allah mun damke sa a hannun dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya san da manzon Allah ba zai yi ba, amma sai Allah yake magana dan dai mu tsorata, saboda kada ka kirkiri wani abu ka dangana sa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Allah ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati bi qur'anin ghairi hadha aw badilhu. Wanda ba sa fatar abin da ke wajen Allah, ba sa fatar haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, suna cewa manzon Allah i'ti bi qur'anin ghairi hadha, ka zo da wani alqur'ani wanda ba wannan ba, aw baddilhu, tunda dai ana zagin Lata da Uzza da Manata, ko kuma ka zauna ka sake wani da zai tafi da ra'ayin kowa da kowa sai mu bi ka. Sai annabi ya ce kul, ka ce da su, Allah ce ka ce da su, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, bai dacewa da ni in canza Alqur'ani na zo da shi daga wajena. Duk abin da ake wa manzon Allah sai da Allah ya ba da tabbacin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai Allah ta allamahu shadidul quwa. Duk abin da manzon Allah yake faɗa na Alqur'ani da hadisansa ba abin da ya fito a ransa ba ne, wahayi Allah ya masa. Allah ce baya furuci akan son ransa. Ma'ana annabin Allah duk abin da zai faɗa to daga Allah subhanahu wata'ala ne, Da wannan ne wasu suka ce hatta sunnar annabin Allah, hadisan manzon Allah ingantattu, wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. In ka karanta su za a baka lada. Jama'a mun fahimta? Idan mutum ya karanta hadisan manzon Allah ko yasa yana karanta da hadisan manzon Allah, to daidai yake da yana zauna na karanta Alƙur'ani mai girma, sai dai wancan karatun ya fi wannan falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma za a ba mutum ladar wannan al'amarin. Kuma yanzu fa duk duniya ba wani abu da ake ma aiki a kai, malamai suke rubutu a kai kamar Alƙur'ani, kamar hadisan manzon Allah. Ba wani abu da ake rubutu a kai ake tantancewa kamar hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka Allah ya ce manzon Allah, kulka ce in iftaraituhu, in har ni na kirkiro alqur'anin, na je na zo da shi daga wajena, ba wahayi ba ne daga Allah, to fala tamlikuna li min Allah shay'a, ba kwa iya min, ba kwa da ikon ku tunkuɗe azabar Allah subhanahu wa ta'ala a kaina. Ashe in ji malamai suka ce a nan za mu yi ɗaukar wata fa'ida, shine cewa ƙirƙira abu ka dangana sa da Allah yana jayo azabar Allah subhanahu wa ta'ala tun daga nan duniya gabanin a guji alkiyama. Duk wanda zai ƙirƙiro wani abu ya ce wannan daga wajen Allah ne, to malam ba ƙaramin al'amari ba ne. Yanzu al'amarin ya yi ɗan dama-dama, amma irin shekara 3 baya 5 akwai abin da ke faruwa, sai mutum ya ce ai mai gadin masallacin Maka ya yi mahalikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ka tura mutum kaza, idan baka tura ba, in ka tura zaka samu alkhairi, in baka tura ba kuma zaka haɗu da mummunan al'amari. Wannan ƙarya ce wa manzon Allah wallahi, kuma ƙarya wa manzon Allah daidai take da ƙarya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum yawa manzon Allah ƙarya, to kamar yawa Allah ƙarya ne. Shi yasa annabin Allah yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda kirkira ƙarya da gangan ya jingina ta gare ni, to ma'aikin Allah ya ce ya nemi wurin saman da cikin wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Sai Allah ke cewa kafa bihi shahidan baini wa bainakum wa huwa a'lam bima tufiduna fi. Shi Allah shine mafi sani game da abin da kuke kutsawa a cikin sa, kuke faɗa na ƙarya da kuma ƙetar iyaka. Kalmar tufiduna fi, kutsa cikin al'amarin da mutum baya da ilimi a kansa, laihi ne a musulunci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai daga cikin abin da ke kai mutum cikin wuta shine mutum ya kutsa cikin abin da baya da ilimi. Duk abin da baka da ilimi a kansa, to ba sa ka faɗinsa ba, kuma ba dole sai ka faɗa ba. Ba abu mafi girma a rayuwa jama'a kamar iya harshen mu, musamman za mu faɗa a rayuwa. ‘Yan wuta idan Allah subhanahu wa ta'ala ya jibga su wuta, Allah ya kare mu, za a tambaye su ma salakakum fi saqar, me ya kaku cikin wutar saqara? Qalu, sace lam naku minal musallina, mu ba a duniyan nan ba ma yin sallah, a duniya ba ma yin sallah. Kasa akwai matasan da yara da ba sa yin sallah sai azumi zuwa azumi, daga Ramadana sai Ramadan. Kuma abun al'ajabi, a in aka ce Ramadana farko, to masallaci ya fi cika. Ana tafiya tsakiya an fara ragewa, uwa uba shiga goman ƙarshe. To fa yanzu tunanin da dama daga cikin matasa yanzu shirin ya za a yi a roshe azumin da ake yi. Sai ga mutum yana shirin, to kaga akwai picnic da za a tafi, to akwai buƙatar a yi asusu, akwai tufafin sallah da zai wa kansa, kuma akwai na cikarsa. Akwai na cikarsa, sannan kuma ga sortikin da za a yi, shi za a yi koti zai kuma shi zai zuba. Kun ba ka ai gaji gara ya ce cika, ai cika cika ce malam. Cikar cika ce, in ba cika ba za ta yadda a ɗauke ta a ta da daji malam, sai cika ai malam. In ba cika ba za ta yadda a ɗauke ta a kai ta daji, sai cika. Allah ya rufa mana asiri. Yana shirye-shiryen duka roshi azumi sa baki ɗaya. Shi yasa wani fa daga da aka ce maricin sallah, to gaba ɗaya azumin sa gaba ɗaya ya tafiyar da shi ba komi. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. To sai lam nakum minal musallin, ba ma yin sallah, wa lam nakun nut'imul miskin, kuma ba ma ce da miskinai, mabukatan da suke da buƙata a gunmu, kuma mun tabbatar da ba sa da abincin.
Mu kasa ciyar da su. Na taɓa ba da labarin wani ɗan uwa, wani Alhaji da ya biya mu matarsa da ayansa gaba ɗaya kuɗin, ya biya musu umara. Aka shirya zai je umara, sai yake ce makocinsa na gab da shi, ya ce masa wane in Allah ya yarda, sun yi sallah ne, ya ce masa wane in Allah ya yarda gobe ni da iyalina gaba ɗaya za mu je umara. To wannan bawon Allah talaka ne, sai ya kalle sa ya ce Alhaji, ya ce na'am, ya ce Allah ya sa sai jirgin ya hau sama da ku ya watsi da ku. Ya ce wane ni ya zahi kuma haka? Ya ce to Alhaji ka san kwana nawa ba kana da labarin ka sani kuma yau sama da kwana nawa ba ɗora tukunya cikin gidana ba, kuma kana bani labarin zaka je umara, me alaƙa ta da umarka? Sai ya sugun, sai kira yaron sa a shago, ya ce a kawo hatsi da shinkafa da maka da mai, aka jibga masa a gida. Sai suka haɗe masallaci sallar magariba ko lisha, sai ke ce masa wani in Allah yarda gobe zan je umara. Sai ce Alhaji Allah ya kai ku lahiya, ya maido ku lafiya, Allah ya tsare ku gabas da yamma, kudu da arewa. Ai kaga ya masa wa'azi ko? Eh, wannan wa'azi ne ba aya ba hadisi. Eh, su ce walam nakun nut'imul miskin, sai suka ce wa kunna nahudu ma al-ha'idin. Duk zancen da aka ɗauko to za mu kutsa cikin sa, za mu kutsa cikin zantutuka, a ɗauko fir da bata da alaƙa da mu, mu zo mu shiga cikinta. Shi sai ya zo cikin abin da Sheikhul Islam Fodi, abin nan Fodiyo ya rubuta, Ibn Fodiyo ya rubuta a cikin littafinsa Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, cewa daga cikin siffa da ɗabi'ar manzon Allah, duk abin da hira da ba ta manzon Allah baya shiga cikinta. Idan annabin Allah ya tarar ana fira, in ba ta da alaƙa da shi baya shiga ciki. Amma wani in ya zo ya sai kuna fira, to dole son yake ya san duk akan kuke tattaunawa, dole sai ya sani. Shi ya sanya musulunci yake da ƙa'ida, duk abin da ba a gayyato ka kaka shiga cikinsa. Eh, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani, duk abin da bai da alaka da kai to karbu da shi. In aka gayyace ka to ka shiga, amma in ba a gayyace ka ba, kai malam hatta walima in ba a gayyace ka kaka je, shine ka'ida. Eh, ko gidanku ake ko in ba a gayyace ka zaman ka malam, shine mutuncin ka wallahi, har a gaban Allah subhanahu wataala. Sai ce kafa bihi shahida, Ubangiji ya isa ya zamanto mai shaida baini wa bainakum, ai shahidan, wanda zai ba da shaida tsakanina da ku game da abin da kuke faɗa. In ni na rubuta shi Allah ya sani, in kuma shi ya saukar min shi ya sani. Wa huwa al-ghafurur rahim, shi Allah shine al-ghafur wanda yake gafarta wa bayunsa, sannan kuma ar-rahim wanda yake tausaya wa bayunsa. Al-imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala da al-imam as-Sa'di suka ce wannan ayar cewa wa huwa al-ghafurur rahim yana jan hankali ne zuwa ga cewa duk abin da za ka yi to ka dinga neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana idan suka tuba Allah yana gafarta musu. Shi yasa Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi sake cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana maraba da wanda yake neman gafararsa fiye da mutumin da ya tafi cikin sahara saman raƙuminsa, ya je da raƙuminsa cikin matsanancin zafi kuma cikin sahara, da guzurinsa da raƙumin sai ya ɓace gaba ɗaya. Ya fidda tsammani daga rayuwa, ya kwanta barci, yana falkawa sai ya ga raƙumin ga abincinsa ya dawo, sai ya kama raƙumin sai ya riƙe, ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, min shiddatil farhi, saboda jin daɗi da ya sai ce Allah na gode maka, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. To Allah ya fi wannan mutunan farin ciki akan mutum ya zo ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce qul ya ayyuhal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ya kuwa suka aiwatar da laifi a karan kansu, Allah ce kada ku yanke tsammani da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da kai malam, in ka roki Allah wallahi Allah zai gafarta maka. Allah ya gafarta muna. Suka ce wannan ayar da Allah ce wa huwal ghafurur rahim, Allah yana son su gano su tuba, in suka tuba Allah zai yahe musu.
Kuma kullun ƙofar Allah buɗe take akan tuba. Idan mutum ya tuba, Allah na karɓar tubarsa, matuƙar abu guda biyu su faru da shi ba. Abu na farin, matuƙar ba ka ga mala'ikan mutuwa ba ne. Duk abin da za ka yi in ka tuba, Allah zai yahe maka, in dai ba mala'ikan mutuwa ba ne ya halarci mutum. Na biyu kuma, duk abin da za ka yi, duk lokacin da ka tuba, Allah yana karɓar tubanka, matuƙar ba rana ba ta fito daga yamma. Idan rana ta fito daga yamma, ko mutum ya tuba, Allah bai karɓar tubansa. Allah ya yahe muna. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Allah ya ce kulka ce da su ya annabin Allah, annabi Muhammad, ma kuntu bid'an minar rusul, ba ni fa ne manzon farko da Allah ya fara aikowa. Jama'a mun fahimta? Ma kuntu bid'an minar rusuli, ba ni ba ne manzon farko da Allah ya fara aikowa. Gabanin Allah ya turo ni da annabtaka da manzanci, an yi su Annabi Musa, an yi annabi Isa, an yi su Annabi Yusuf, an yi su annabi Hud, an yi su annabi Salih, ga su annabi Shu'aib, ga annabi Zakariya, ga annabi Yahya, ga annabi Dawud, ga Annabi Sulaiman. Duka wa'annan annabawan sun gabata. Ba ni ba ne farko a cikin manzanni, ba gare ni ba Allah ya fara turo annabawa a duniya. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Al-imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Malamai na duniya su bata fassara guda uku. Fassara farin aya tana nuna cewa wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ni annabin Allah ban san ba abin da Allah zai yi min nan gaba a kiyama da ku, ban san abin da Allah zai yi min ba a nan alkiyama, kuma haka ban san abin da Allah zai ma wani na ba game da sha'anin alkiyama, ban sani ba. Suka ce a'a, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, a nan duniya ban san irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai bin ba, ni ko ku ban san abin da Allah zai muku ba. Shin Allah zai bani nasara a kan ku ko kuma Allah zai jarrabe ni? Domin gabani na an yi annabawan da Allah ya jarraba, irin su annabi Nuhu. Annabi Nuhu malam ya sha wahala. Annabi Nuhu wallahi ya wahala. Shekara 1000 yayi ba shekara 50, shekara 950 yana wa'azi. Amma suwa suka imani da shi? Ɗan kaɗan ne, in ji Allah. Annabi Musa, kai da jin Annabi Musa ka san ya wahala. Annabi Ibrahim ya wahala. Annabi Isa ya wahala. Shugaban halitta ma ya wahala, sallallahu alaihi wasallam. To a duniya ban san abin da Allah zai min ba. Shin Allah zai sa na ci galaba a kan ku, ko kuma Allah zai jarrabe ni iri da Allah ya jarrabe wasu daga cikin annabawansa, irin su annabi Ayyub da ya rashin lafiya? Har Allah yake ba da labari wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab. Ya wahala shekara 18 yana rashin lafiya. 18, gidansa gaba ɗaya kowa ya watse, iyan Allah ya karɓa dukiyarsa duka, Allah ya amshe, amma kuma sai Allah ya mayar masa da kayan. Annabi Zakariya alayhi salatu wassalam yanke sa fa aka yi, yanke sa aka yi, ice ya buɗe ya shiga ciki, aka sa zartun aka yanke annabi Zakariya saboda addinin Allah. Annabi Nuh har shara an zuba a kansa malam. In ka ɗauki Annabi Musa, shi gudun hijira ma yayi kusan shekara 10 baya garin Misra, shekara 10 yayi saboda sharrin Fir'auna, ya bar garin shekara 10, ya je wani garin kuma na daban. In ka ɗauki Annabi Sulaiman, a shi ya ji daɗin rayuwar, shi Allah ya basa, ya ji daɗin rayuwar. To akwai annaba da dama Allah ya jarraba. Annabi Isa ya sha wahala akan mutanensa. Miye dalilin da yasa aka ɗauki Annabi Musa aka sama Isa aka sama da shi? Ai plan aka shirya na aka shi annabi Isa.
An tsara bari a kawo ƙarshen da'awar Annabi Isa. Sai cikin sahabbansa yake cewa da su, wane ne zai iya zaunawa a matsayina? Allah zai yi al'amarinsa, ni Allah zai ɗaga ni. Cikin mutanen wani yarda Allah ya sanya masa siffar Annabi Isa, kuma aka yi sama da Annabi Isa. Ga Annabi Yusuf, tun bai zan annabi ke cikin wahala, tun yana ƙarami, tun ba a bashi annabtakar ba, ya da shari'in ‘yan uba, tun yana ƙarami cikin gwagwarmaya yake, ai ya girma, ya zo kuma Misira, ya shiga cikin tarkon matar sarkin Misira, kuma Allah ya jarrabe shi kan jarabawa, aka bashi mulki. Ai jarabawa ce. To shi ne annabi ke cewa wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ban san abin da za a yi min ba a nan duniya da ku, ni ko ku. Wasu ka ce a'a, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum ay min al fara'id wal ahkam, ban san abin da Allah zai farlanta min ba kuma ya farlanta muku. Sai dai wannan kaulin da'ifi ne, inji al-Imam at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala. Abinda al-Imam at-Tabari ya fi zaba shine al-qawl Thani, cewa a nan duniya ban san zan ci nasara ba ko kuma zan faɗi. Ashe abinda ake son mu mai da'awa shine daman abu guda biyu ne, imma nasr wa imma shahada, ko kai nasara ko kuma kai shahada. Yi ƙoƙari dai abinda za ka yi ya zamanto dan Allah kake yi kawai. Kada ruɗuwar duniya ta da kai da yawan al'umma da makamantansu. A'a, yi ƙoƙari ya zamanto ka samu cin jarabawa ta rayuwar duniya, shine kai abin da Allah yake so. Allah ya bamu wannan abun. Ya ce in attabi'u illa ma yuha ilai, abin da nake biya shine kawai abin da Allah ya min wahayi, abin da Allah ya ce na yi shi nake yi, abin da Allah ya ce na bari na bari aka kuma. Wa ma ana illa nadhirun mubin, ni fa a cikin ku mai wa'azi ne, mai gargaɗi ne wanda yake bayyananne. Sana'ata da aikina kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah da kuma tsoratar da su azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ce qul ara'aytum, kace da su ara'aytum, shin kun gani, in kana min indillah, ku bani labari idan abun da nake karanta muku na alqur'ani min indillahi, daga gun Allah ne, wa kafartum bihi, kuma kuka kafirce, kuka butulce, kuka ki imani da shi, kuka yi musu da shi, wa shahida shahidun min bani Isra'il, kuma mai shaida daga cikin Banu Isra'il ya shaida a kai daga cikin littafan da Allah ya bai wa Banu Isra'il, suka tabbatar da cewa ni ne annabin ƙarshe, kuma wannan abun Alƙur'ani daga wajen Allah ne. Ala mithlihi, akan kwatankwacin wannan abun shi kanta kwatankwacin Alƙur'ani shi ma daga Allah ne. Fa amana, sai yayi imani da shi, yayi imani da Alƙur'anin bayan ya zamanto yana kan addinin Annabi Isa. Wastakbartum, kuma kuka kafirce. Inna Allah la yahdi alqawm adh-dhalimin, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala baya shirin mutane adh-dhalimai. Wasu ka ce wannan ayar ta sauka ne akan Abdullah bin Sallam, ɗaya daga cikin Yahudawa da ya zo wajen Annabi Muhammad, yake cewa manzon Allah, in dai har kai annabi ne, to akwai tambaya guda uku da zan yi maka, duk duniya ba wanda ya san wannan tambayoyin sai annabin Allah, ba wanda ya san amsar tambayar sai annabin Allah. In ka bani amsar su, to na yarda kai annabin Allah ne. Annabi ta masa tambaya, ya ce tambaya ta farin, cikin alamun tashin kiyama wacce ce za ta fara bayyana? Tambaya ta biyu, wani abinci ne za a tarbi 'yan aljanna da su? Tambaya ta uku, ya ake yi mutum in ya tashi haihuwa ya aihi ɗa namiji ko ɗiya mace? Ku ji tambayoyin. Tambaya ta farin, cikin alamun tashin kiyama wacce ce ta farko? Sai annabin Allah ya ce masa shine wata wuta za ta bayyana. Sai ya ce to na ji wannan. Ta bifa Abincin da 'yan aljanna za su fara ci, ya ce masa shine za a tarbe su da antar kifi a aljanna. Allah ya kai mu. Tambaya ta uku, to ya aka yi mutum yake haifuwar ɗa namiji ko kuma ɗiya mace? Sai annabin Allah yake cewa idan ɗa namiji ya kwanta da iyalinsa, sai ya kasance maniyinsa ya rige bayin maniyin matar shiga mahaifa, to sai a samu ɗa namiji. Idan maniyin ta riga ya nashi shiga, sai a samu ɗiya mace. Sai kalli manzo ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sai ce manzo Allah, amma Yahudawa mutane ne maƙaryata. Ya ce abinda za a yi, manzon Allah, ka kira su ka tambaye su ni waye cikin su. Sai annabi ya kira Yahuda ke tambaye su waye Abdullahi bin Sallama a ciki. Suka ce ai babba ne, dan babba, mutum ne mai girma da daraja, dan manya ne a cikin, kuma mutumin kirki ne. Sai annabi yake ce musu to ya za a yi idan ya musulunta? Suka ce Allah ya kiyaye, Allah ya tsare sa, in kan ya musulunta to an samu matsala, ba ma yiwa. Sai ya fito ce ashhadu gaban su ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Suka ce ina sharruna wa ibn sharrina wa ibn sharrina, ai dan iskan cikin mu kenan. To shine Allah yake cewa qul ara'aytum in kana min indillahi, shin ka bani labari in wannan ya zamanto daga wajen Allah ne, me yake nan? Alqur'ani. Wa kafartum bi, ku kware shi kuka kafirce kuka imani da shi. Amma wa shahida shahidun min bani Isra'il, cikin wayan suka karanta littafin at-Taura sai suka shaida cewa siffar da ta bayyana a manzon Allah annabin Allah ne, kuma abin da ya sabka na alqur'ani kwatankwacin abin da ke cikin Linjila ne. Amma fa'amana, shi sai yayi imani ya bi manzon Allah, ku kuma wastakbartum, kuka kafirce. To inna Allah la yahdi qawma zalimin, Allah baya shiryar da mutane suka zama to azzalimi, Allah ya kare mu. To kuma nan ya kamata mu kwana. Abinda muka faɗa da mutu gaskiya Allah ya ba mu lada, kurakure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Muna ƙara tunatar da 'yan cewa in Allah ya yarda gobe akwai wa'azin mata da za a gabatar a masallacin Idin Ahlus Sunna, da wanda babanmu Malam Awwal Mu'az yake jagoranta, hafizahullahu wa ra'ah wa amaddahu Allahu bi sihhatin wa afiya, da misalin ƙarfe 10 na safe in Allah ya yarda, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar mata musulmai ta jihar Tawa baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna, kuma Allah ya biya mu na alkhairi, ya gafarta muna. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.